Madalla masu sauraron shirin Wannan Rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin. Shiri da yake tattaunawa akan abin da ya shafi auratayya domin ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, ina tare da abokin tiri-tiri, abokin sanka-sanka.
Sanka sanka.
Dibi-dibi ke.
To yau kuma. To ba sauro, a sunana Hamisu Musa Sidi, barkanmu da safiya Talata.
To sai ka gaya musu kuma tare da wa kake.
Ta. Ai bakin namu ne.
Eh.
Ga sunan dai.
A wai ni din gaya musu wace ce.
To, na tuna fa. Eh.
Ka san ka fi iya gabatarwa, shi sa nake.
To.
Za ka gabatar da ni ɗin nan. Dan da akwai kuɗaɗe liƙi kawai za a yi maka.
Haka ne. To Asma'u Universal, Asma'u Kurunkus, Asma'un Makka da Madina, Asma'un a cikin Kuratandu.
Gaskiya ne.
Kuma ta cikin ruwa.
ta cikin ruwa Gaskiya ne.
To ita ce
To ka san yau daga Tukuntawa nake. Amma kafin Tukuntawar na je nan Zuror, na je nan Bawaror, Na je Shagari Kwatas, Na je Hausawa, daga nan shine sai na gurguro, sai na zo nan Sheka, duka wannan shekar na sheko Sheka baranda, Sheka a ci lafiya, Sheka gidan leda, Sheka bus stop, Sheka duka dai na shekota.
To. Haka. Na gane.
Sai na auno ta nan Tukuntawa.
Haka.
Na zo nan Diga, sai ne wani zabari na zabarbaro.
Ta.
Bari ka ji wani, sai na da kuma kwana kasuwa.
Ta.
Da kwana kasuwa na miƙa na tafi gurin DPO, ka san dole sai na je na yi gaisuwa DPO Sharaɗa Abdulrahim. Na gaisa, na tsaya nan Al-Ihsan. Ka san Mutanenmu ne.
aka tattala miki mai.
Ya aka ɗan gaggaisa nan har na ɗan ba su waina.
To.
Daga nan na tonan Sharaɗa Rinji, na biyo ta nan kai da ƙafa.
Ba ki je wajen Umman Bazu ba?
Na iso aka ce Rinji ai an gama duka mutanen Rinjin na ai da kewaye su Dan Masani. Daga nan shine na gangaro ta nan kwana.
Haka.
Na zo gurin mai girma, mai daraja, mai gayya, mai aiki. Sarkin fama.
Allahu akbar kabir.
Eh, kuma shi ma ya iya ya huta, suka ce waye wannan ake wa kirari, Abdulhadi kenan.
Shi ne ai mai shayi ba.
Ya shayin zamani.
Yau Allah na. Yau Allah na.
To na zo nan dai kamar yadda aka saba dai aka yi haɗe haɗen su shayi ne su waye daga kaza, daga nan sai na ɗauki ƙurunƙus.
To.
Ka san yau ai doguwar tafiya ne.
To.
Sai muka to da shi, dama na ce tsaya a gurin Abdulhadi za a sallami, za a wannan ɗin shi.
Haka.
Za a yi masa komai da komai.
A ce yau ƙurunƙus ɗin na gaske ne.
A na gaske na rakito. Daga nan kuma sai na ɗauko yaron mutumin.
To.
A da amma.
A da.
Yaron boka.
Eh, boka.
A da zamanin da suka wuce, da ce to yau shigo da shi zan yi saboda mata fa sun shiga cikin tashin hankali saboda labarin da aka yi.
Gaskiya.
To wannan dai shine ya wuce.
Kuma haɗuwarsu da ƙurunƙus yau Yau akwai wani sirri a ciki.
ziyara da ne. To.
Yadda aka yi.
To wannan shine dai, kuma kamar da ka sani muna cikin labarin shi kansa, daman ba a sa mai suna Bazawari Yaron Boka a da.
Haka.
Amma kuma yanzu Allah ya sa an warware. To kafin mu fara da shi zan yi amfani da wannan dama kamar yadda na saba an gaida manya-manyan ƙasa, manyan shugabanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, manyan attajirai, 'yan kasuwarmu, su ma da manyan masarautunmu, sarakuna kenan masu madafin iko, manya-manyan malamanmu, manya-manyan jami'an tsaro, manyan likitoci, manyan alkalai da baristoci, hukumomi, ƙungiyoyi, iyayen makakannin mu, yayyen mu, abokanan mu, mazajen mu, aban alfaharin mu, maza da mata, yara da manya, zaurawa, 'yan mata, samari, kowa muna yi musu fatan alkhairi kuma da fatan suna cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai albarka ta Talata. Talata ninnikin aiki, Talata lodin aiki.
Sai kuwa.
To, a kamar yadda aka sani Dan Masani, ka san an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Daɗi. Gaskiya.
Eh, to a wannan zaure muna farin cikin gabatar musu da shi kansa babban bakonmu, mu ne maka barka da shigo a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. To a hannun dama na ba ga a dama ya zauna ba?
Sake sallamar ga masu sauraro.
Sallama?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am.
To, anya to Dan Masani ba za a ƙara maka da ɗan sallaman dala ba?
To.
Ga ƙurin kus kuma a gefe na daga ƙofar Wambai, shi ma muka tura shi garin zagaye na
Alhaji Muhsin ba?
Can sarkin kasuwar Kofar Wambai ne ya bani shi, ya ce mu taho da shi yau. Kurin kus, barka da sauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Asma'u, mai girma dan masani, ina muku fatan alkhairi. Sai kuma babban bazawari, yaron boka a da. Kai ma yana muka fatan alkhairi. To masha Allah. To
masha Allah, barkanku da shigowa cikin shirin.
Kaga guri yayi guri kenan.
A guri yayi guri.
Kuma dalilin da yasa muka ce mu gayyato wannan babban bakon namu shine, wato al'umma za su yi mamaki cewa labari ne aka yi shi cikin 'yan kalilan ɗin lokaci. Kusan ma lokutan da ake kaiwa a yi labarin bai cika ba.
Gaskiya bai ce ba.
Amma tasirin Da mahimmancinsa da girmansa ya fi a ce an yi labarin wata ɗaya.
ko minti 20 fa bai ba. Gaskiya.
Dalili ko shine halin da muke ciki a halin yanzu, wata rayuwa ake yi gata nan gata nan. Zaka ga cewa mazan su ma wasu daga ciki sun bi waccan hanyar, matan wasu daga ciki sun bi, wasu 'yan matan su ma sun bi, wasu iyayen sun bi, duk an taru an ji an raja a guri ɗaya. Maimakon a miƙa wa Allah zaɓi, duk abin da ya same ka miƙa Allah, to sai ka je ka samu wani can a zaune a daji ya sha wasu ganyayyaki, ya yi wani zane na abin tsoro. Ban sani ba yaran boka ko su suna wannan abin a lokacin da aka yi wancan tafiya, inda muke gani a fina-finai. Dole sai an hargitsa ma kwalwa, an nuna maka cewa ko gurin nan da ka zo guri ne wanda
Kuɗin ma fa, kuɗin ma fa idan ka bayar sai su wai ajiye su a can gefe, ka ji fa dan Allah dan Allah.
To irin waɗannan abubuwa ka gane duk sun rikice abubuwa, mutane sai a hankali. To wannan shi jan hankali ne, shi sa muka ga ya kamata a ce mu tattauna kuma mu kira shi shi ma kai tsaye ya ƙara wayar da al'umma akan irin wannan ɗabi'ar, duk da mun san cewa akwai abubuwan ma da ka ɓoye da baka gaya mana ba. A cikin labarin ka mun ji inda ka ce mana daga wata unguwa kuka tashi kuka koma wata unguwa. Kaga tasirin kenan zama a wata unguwa zuwa wata unguwa. Ya kamata al'umma su gane ina suka bari ina za su je kafin kai ƙoƙarin ma siyan fili ma a wata unguwa, ko kai tunanin bari in koma can na ga sabuwar unguwa ana ta, je ka leƙa ka gane me wannan unguwa wani hali take ciki.
Gaskiya ne.
Ta yi daidai da inda ka bari, tana da tsafta akan inda ka bari ko kuwa? Kaga tasiri ɗaya kenan. Wannan wani abu ne na fito da shi a cikin labarinsa. Kaga dalilin tashi daga wani guri suka dawo wani guri, shi kuma anan ya tsinci kansa a cikin wannan sana'a da babu uwa kuɗi ba riba. To wannan dai shine dalili dan masani. Za mu so mu ɗan yi tariyar baya a labarin nasa, mu ɗan ji wasu abaibaɗan. Kamar yadda kake gaya mana cewa mata da matan ma, banda matan ma da mazan, kowa da kowa, musamman waɗanda suke irin waɗannan biye-biye. Akwai abubuwan da ka gaya mana cewa na siddabar ne wanda ba gaskiya ba ne ba, wanda ake yi don a ja hankalinki. Sannan akwai wanda ka gaya mana cewa shi kuma na gaskiya ne da aljanin ake. Haka gaya mana, muka ce a ina ake samu wa'annan aljanin, ka ce a daji. Mutum kenan daji yake tafiya kenan ya je ya game da su, ko wani maganin ake, wani turaren a daji?
Akwai turaren da suke ake a tafi da shi.
To.
Sannan kuma akwai wanda mafi akasarin su ma gaskiya wani lokacin ba turare bane ba. In ka shiga jeji sosai, to sai ka haɗu da aljani dole. In dai ka shiga jeji cikin dare, sai suna tafiya kamar ƙarfe 2 na rana. To kin ga ai dole in mutum aka ce ya shiga ya je kamar ƙarfe 2 na rana, to zai kai kamar washe gari a cikin jeji. To kin ga dole sai ka haɗu da
Za ka haɗu ɗan wani abu.
Za ka haɗu da mutanen ɓoye. Kuma kamar yadda zan wani abun ina manta dole tun da shekarun da yawa zan dinga ɗan tuttunowa, kamar yadda ke faɗa, su a wannan lokacin ba sa sa ganye wannan boka.
To nan al'adan da muke gani ana Na fim ne kenan.
yi ba sa sawa. Eh, sai dai a sa kamar duwatsu katin manya-manyan duwatsu a cikin ɗaki, a rubuta a yi sunan Allah a cikin shi, a sa laya a sama. Ƙwarai da gaske a sa laya. Yanzu in kika samu kamar yanki haka da yawa, yanki kika tattare shi, to muna zuwa mu maida shi ya zama laya, a ɗinke shi ya zama laya.
Ya zama laya.
Kin ga cikin sa ne ba komai.
Ba komai. Sai a katuwar laya.
Sai a katuwar laya.
A rufe ta.
Sai a rufe ta, sai a sa saman ɗaki kamar Tana reto.
Tana reto.
Kin ga ai ciki ba komai.
Ba komai.
Kina sa zaki ga laya tana reto ita kaɗai, tana yin nan To ko yanzu ga wala ai za ta yi.
Ta yi nan.
To mace tana shigowa ya danganta da dabarar da wayanta da muka gani.
Haka.
Mataki uku muke bi a wayan mace.
To.
Ko huɗu. Ya danganta da wayanki. Mataki na farko dai zamu muka miki wani ɗan abu muka ga kina da wayo.
To a sai mu miki na aljani.
Na gane.
Sai mu miki na aljanin na gaske. In mun ga dama ma za kawai za a ɗauki kamar mudubi. Za ki ga hoton wanda yake son ki ma.
A jikin maduba.
Kwarai da gaske. Za a nuna miki shi.
Kamar yadda ake cewa muke gani a fim, sai a ɗauko ƙwarya.
Ba ƙarya ba, ƙwarai da gaske za a nuna miki wanda yake son naki, ga hoton sa nan, Da ruwa a ciki da waye, za a nuna miki shi.
Da ruwa a cikin ƙwarya.
Ga wanda yake, ƙwarai da gaske za a nuna miki.
Wannan kenan na aljanin gaske ne kenan.
Aljani wannan Shi wannan ƙwarai da gaske.
Ya je ewo shi.
To amma akwai kuma wanda kuma wani lokacin muna yara, shi kuma duk wani lokacin ga shekarun da yawa ina dan mamanta wasu abubuwa. Shi kuma wannan idan kamar kishiyoyi ne guda uku a gida, to za a aika mu gidan. Aika mu gidan za a yi. Mu je mu tambayi sunan matar, mu tambayi sunan ita kishiyar, duk sunayen har da 'ya'yan za mu tambaya.
Na gane, idan ta saba zuwa ko kuma idan ta zo ko
Idan tana zuwa za mu bi ta a baya. Mu yara ne lokacin, ba ta gane muna binta ba.
Sai ku tambayi
Sai mu tambayi, cikin gidan muke shiga, tun da already yaro ne bai fi shekara 14 ba a lokacin, ba mu shekara 14 ba. Za mu haɗu da 'ya'yanta, mu tambayi sunanta a cikin wayo, tun da a lokacin su sun koya mana irin wannan abubuwa.
Dabaru na wayo.
Dabaru. Za mu tambayi sunan kishiyarta, za mu tambayi sunanta na ainihi da sunan 'yan uwanta da familinta a hankali. To sai mu zo mu gaya boka shi kuma.
Samu cikakken wani.
Eh, mu samu cikakken abu.
Wato abubuwa na detail na labarinta.
Yawa, za mu samu cikakken abu Na labarinta.
Sai a sanar da boka.
Eh, ai wani lokacin duk aljani ba zai yi ma wannan abubuwan ba. So mafi akasari ma irin wannan da muke zuwa mu je mu bincike ɗin nan a ciki, di ya fi yawa. Di ya fi yawa.
Haka.
Za mu je mu tambayi su, tana zuwa kuma sai ce mata akwai wanci, akwai wanci, akwai wanci.
An ga dama a ce baba kaza.
Eh, in an ga ma a ce ma akwai iyayenki a ƙauye kaza kaza, sunan su kaza, sai ki mamaki.
Ki ji wata
Ya aka yi haka? Ya aka yi? Zai kirkice.
Masu
Wannan ba sai mun ga kina da mugun wayo, wayan ba na kaɗan ba.
Za a miki wannan.
Zan miki wannan abu.
Ƙwallon.
So kina zuwa wurin salaman zai gaggaya miki wannan. To kin ga duk abin da kika yi ya dora ki akai.
Za ki hau.
Ko za ki hau. Lokacin ya ce miki kawo ka duk abin da za ki je ki nemo su, kin je ki nemo kuɗin nan. Kuma kuɗin nan, wato akwai dai wani mutum shi ma miliyan 7 fa ya ba da a wannan lokacin.
Eh?
Miliyan 7.
Shekara nawa ke?
Shekara kamar 20 da shekara kamar 26.
Miliyan, wato tun a wancan lokacin ma akwai.
Eh wallahi. A lokacin ai yanzu ne ma babu kayan sosai. A lokacin wannan tana jiran wannan ta fita.
Yanzu kenan nisa suka yi, ka san a yanzu ka ga a ɗan kaɗan yi bayan gidan an waye ne, an ɗan fara.
Sun yi ne yawwa. Sun koma kamar irin waje-waje sosai. Kin ga da ai kamar shekara 26 zuwa 25, kin ga ai akwai su a dan gefe A kusa kusa.
A kusa kusa.
Tun ma lokacin ai a kusa kusan muke. Su baba ta yi mun ƙoƙari ma a wannan ɓangaren nan.
Yadda aka yi ka sabace.
Eh, da jifa jifa ba ke zuwa.
To amma yanzu kai yanzu misali ka a lokacin da kai wancan harkar yaron boka, kai ma yanzu kana misali wa'annan aljanun da ake magana da su, kai ma ka samu damar halartar su?
A'a. Ai ba zai yiwu ba, saboda ai har gobe ni ina kallon mutum zai mutu.
Ko duk da wancan lokacin?
Eh, mutum ki ma ya mutu bokon. Mutum zai mutu, zai koma ga Allah. Duk abin da Allah subhanahu wataala kai masa wanda ba daidai ba, wallahi in aka saka a kabari ba wannan maganar ake ba.
Amma kun nufi na a lokacin ka samu kuɗi sosai ne?
A to a lokacin
Ana ba ku kuɗi da yawa ne?
Ana ba mu, amma a lokacin babu shekaru, kuma mahaifiyata ba ta son mu, ba ta buƙatar wannan kuɗin. Dalilin haka ma muka bar unguwa fa.
Amma ta san kana bin yaron boka?
Ba ta sani ba a lokacin gaskiya. Sai dai ta ga an zuwa ɗauke ni a motoci, manya-manyan motoci, mun je lokacin ba zuwan waya.
Ka ce da jifa-jifai.
Da jifa-jifai, wajen akalla jifa sun kai wajen guda 10.
Sai a je a aiki.
Ɗauke ni a zuwa ai shi bokan gidansa ake zuwa lokacin ba waya. Sai dai wayan nan mai abin nan. So in aka zo aka ɗauke ni a nan, za mu tafi daga unguwar zuwa nan unguwar.
Amma a lokacin mata a wancan lokacin, wannan shekarar da ka zuba, idan suka zo me suka fi mai da hankali akan abin da yake
Sun fi mai da hankali akan a raba su da kishiyoyi. Sun fi mai da hankali akan mijinsu, duk abin da yake da shi ya zama to kawai nasu ne.
A tun wancan kenan suke da wannan A wannan lokacin bane kenan ake da wannan burin.
Tun wancan lokacin. Ya zamanto kawai, ya zamanto kawai nasu ne wannan kuɗin, duk abin da ya mallaka ya zamanto nasu ne.
Akwai wannan gabar a cikin labarinka. Ka yi bayani akan wani gwangwani da ake zuba ruwa, sai ai wani siddabaru wanda na taɓa jin Alhaji Musinu ya taɓa gaya min ana kiran wannan abun badali.
Shi ma gashi.
Shi ma na san zai iya cewa wani abu a wannan ɓangare, amma dai kai nake so ka amsa min wannan, yaya wannan yanayin yadda ake riƙe ruwan nan ne? Shin ruwan nan da gaske ne aljanin ne suke riƙe shi ko kuma su dabar ne?
Ba ko yanzu ka gwada, ba wani sidda, ba wani abu nan, kawai dabara ce. Shi gwangwanin fasa kamar gwangwanin madara na da kuma yanzu da ake yanzu babu shi ma, ina jin na wanda ake buɗe shi daga sama, sai ka samu gwangwani, sai ka samu kusa, sai ka faffasa shi, ka faffasa kamar yadda ake gora da tsofaffi.
Eh, na gane.
Sai ka faffasa shi, ka faffasa shi.
Abin gurza ko.
Eh, sai ka cire shi, in ka cire sai ka zuba ruwa a ciki.
To.
In ka zuba ruwa, to shi gwangwanin kana zuba ruwa an kai ka zai zubo ko, to sai ka riƙe saman sosai. Ko yanzu ka Matse shi za ka yi ruwa.
Matse shi za ka yi?
Amma gaskiya da wahala matsewa. Za ta sha wahala.
Ai su sun dole tun da already kuma shi gwangwanin ma ina jin kamar sati za ka yi kamar wata 2 kana matse shi dan ya samu laushi.
Ok, laushi na.
Eh, dan ya yi laushi yanda zai Eh, ya kamar wata Za ka yi kamar wata 2 kana matse gwangwanin.
Sai kowane aikin ma sai ka shirya masa. Don ka samu dama yadda za ka yi control ɗin.
Dan ka samu gwangwanin. Eh, tun da misali yanzu in ka matse shi, ai iska ce take zubo da abu.
Haka.
To iskar ba za ta sa ruwan ya zubo ba. To kana dan cika shi kaɗan, in mace ta zo, ya danganta da yanayin yawayenta.
Sai a ce
mata ga ruwa nan za a miki kishiya, saboda haka ga ruwa nan za mu ga zai zo zuwa zuwa izinin Allah, inda za a mata kishiya kawai sai ruwa ya zubo sha, to ruwa tsaya tsaya da izinin Allah za mu tsayar da wannan.
Ba ta kallon hannunka ko kana ɗan matsawa ko kana abin nan.
Yawwa.
Ita ta buƙata.
Ba ta kula, ba ta kula.
Yawwa, na ji daɗin maganar da kai.
Yawwa.
To ai wannan maganar da kake musu, to ai ba sa fuskanta. Kana wannan magana, to don mu gani in dai ruwan nan zai zubo.
Ka gane da irin ruwa zubo daga da an rikita ka.
Ruwa An rikita Mace tana kallon ba ruwa hannunka take gani ba.
ka gane.
Me kuke kiran wannan?
Ita zancen.
Shin hakan ne badalin ne ko kuma me?
Eh, to ka san gaskiya shekarun ne dan yawa.
Eh.
Shi ma dai a lokacin dai ba za a kira shi kamar badali.
Ba ne ba.
Yawwa, kamar za a kira shi tunda shekarun ne dan yawa.
Ba do kuma?
Ba do ne.
To.
Wannan wanda ake tada wutar nan kuma fa.
Eh, yawa, shi kuma wannan
To, fa'ida
Ba kwa tada wutar nan boka.
Hayaki ne shi kuma ake tada Eh, amma akwai abin da ban faɗa ba sai da wani zai ɗauka ya amfani da abin.
Eh, na hayaki wanda kace mana.
Shi sa akwai A shi sirrin ne ɗaya ne ban faɗa ba.
A ba sai an faɗa ba gaskiya.
Ai shi wanda ake sa wannan, ake sa toka wannan, a samu ƙwallon goruba a sa a hannu. In aka sa a hannu, misali a sa ƙwallon goruba a wuta, an gasa shi a wuta, ka dinga shafa a hannun ka tsawon wata 2.
Wanda kace in ka buga hayaƙin nan.
In ka buga shi ko za ga hayaki ya tashi.
Da me na kwai eh.
Da kwai da zaka saka a kusa da gashin mace siriri, sai an samu gashi dogo.
Inna lillahi wa inna
In ka samu gashin dogo ka sa shi kusa da kwan, ka sa kamar toka ya kaɗan a kusa da shi, ka bar shi kwana 4, gashin zai shiga jikin mace. Amma akwai abin da ban faɗa ɗin ba sai da wani kai je amfani da wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai ɗan sirri ne kaɗan.
To masu sauraro za mu tafi.
Eh, gara ka a faɗa gaskiya, tunda dai mu faɗakarwa muke yi da ba so muke yi ba, hanawa muke so, kuma abubuwan da suke nema su yawa ya kasa muke so ba a dan faɗakar da al'umma. Allah dai ya sa mu dace. Dan masani, za a je sashen tallace-tallacen ne.
Za mu je mu karɓi kuɗi.
To mu je mu karɓi kuɗin.
Mu mu yi namu badalin ko ba ko ba dutsen namu a nan
Ba biyu boka ba.
Yaran boka ne.
alabashin muka dawo sai mu ɗora.
Gaskiya ne.
Ba laifinmu ba, kun ɗauki karan tsana, kun ɗora mana abin da ya zan ba namu ba.
Masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, musamman masu turo mana sakonninku a shafinmu na Facebook. Abu Inhela, a gaskiya Asma'u Sadiq Baby Nice, na ji wannan labari na kasur gumin boka. To dai abin ma da yake da daɗi a cikin labarin ya tuba. Mata ƙalubale gare ku, gwara ku ci a ware da kuɗinku. Binta Abdullahi, ya Allah, wai a wannan ita ce tsagwararriyar kaddara. To masu bin bokwaye, kun dai ji yadda ya faɗa duka gidoga ce, gwara ku zauna ku yi istighfari. Mun boka babu kyau. Asma'u gari gari, Asma'u sako sako tare da ɗan masani mai karanto sakonnin katin zaɓe. Wallahi wannan labarin ya ruɗa ni domin ba a tone tone.
Fatan mu dai Allah ya shirye mu, mun ji kuma insha Allah mun daina leke-leke. Sakon Anas B Salim, hakika wannan labari darasi ne ga mata, amma ba iya matan kadai ba, dan har mazan suna shiga bokaye. Musa Sani Kyauta yake cewa dama su mata a gurin kishiya ko mijinsu zai ƙara aure ake halaka su, to ku tsaya ku ji, ba boka ba, ko da zaki yanka aljani ne, in dai Allah ya rubuta a allansa na kun fayakun, tabbas aure sai ya tabbata. Kun dai ji bin bokaye ƙarya ce daga bakin bokan da kansa. A gaskiya Asma'u Sadiq Baby Nice kin burge mu, dan Allah wani gari kika je kika samo wannan bokan, domin abin ya burge mu. Allah sarki, duk da dai ya tuba. Sakon Alƙasim Isa Sajirano. Umman ta fi su karka sara sakonta yake cewa turka turka gami da kaddara. To kun ji fa, kai baka ci kuɗinka ba kuma ka je ka kai wa boka domin ya yi maka maganin damuwarka. Allah kada ka jarabce mu da zuwa irin wannan guri, masu yi ya kamata ku tuba. Ibrahim Abdu, Firdausi Ibrahim Na'ibawa, Zaraddini Sani, Muhammad Aminu Goshi, da sakonnin fatan alkhairin ku za mu karkare. Mai sauraro kuma kada ka manta za ku ci gaba da turo mana da sakonnin ku a shafinmu na Facebook da FM Kano, muna nan a Twitter da FM Kano da kuma YouTube da FM Kano, ko kuma ku je ku saurari tasha a kai tsaye a www.dalfmkano.com.
Madalla, an gaida Khadija Indabawa a cikin wato wannan daga Facebook inda muka ɗan ji.
saƙonni Ne na ga mutane
kowa suka masu sauraro suna ba da tasu gudunmuwar akan wannan.
Gaskiya ne, kuma mu dan daga layi nan gaba kaɗan. Ka san kamar yadda na gaya maka akwai ƙurin kus kafin mu koma ga shi babban bakon namu. Dan yanzu ma ba za mu rinka cewa yaran boka a daɗin ba ma.
Eh, shi
Akwai Muhsin.
Alhaji Muhsin ba Abu Hanan ko?
Abu Hanan.
Da Raihan.
Ka san ya shigo kuma muna son ya ɗan kalli labarin nan.
Haka.
Kamar yadda ya kira mu a waya.
Haka.
Lokacin da ake labarin ne yake ba mu labarin cewa akwai mutanen da ya sani shekarun da suka wuce da dama waɗanda su ma kusan halayya su irin haka ce.
Haka.
Amma ba su gama lami lafiya ba.
Haka.
To hakan ya ji hankalin muka ce to ya kamata shi ma ya shigo ya ɗan yi sharhi kuma ya faɗakar da al'umma akan abin da muke tattaunawa. Malam Muhsin, A karo na biyu barka da shigowa, kuma ba sai me za a ce ba game da wannan labari.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen Najeriya, Kano, Kamaru da Chadi, Nijar, duk ina muku barka da sallah. To a gaskiya wannan labarin ni bai firgita ni ba.
Haka.
Saboda abin da yasa bai firgita ni ba, ni na san waɗanda suka yi abin da ma yafi wannan. So da dama akwai mutanen da zaka rinka gani wani abin suna yin sa kamar karama. To ba fa karama ba ce, buge ne. Yanzu akwai mutumin da zai samu kamar akuyoyi irin 'yan ƙasa.
Haka.
Ka gane 'yan ƙasa, kin gane 'yan ƙasa, irin 'yan durgwayen nan. Zai tafi kamar Nijar ko ya tafi irin duk ƙasashen dai Laraba nan dai na Afirka ko Sudan. Sai ya je kamar ya samu supermarket. To ya riga ya tsara badalinsa. Wa'annan akuyoyi kawai sai su riƙa kashi, sai ka riƙa ganin gwalagwale. Kai kuma ka fito alaji, ka zan balarabe da gwal da dinari. Kawai sai ga akuyan nan tana wannan. Already dama irin wayannan mutane sun iya larabci. Da an je shi wannan alaji ya fito daga supermarket shi da 'ya'yansa, kawai sai ga akuyoyi suna irin wannan kashin gwalagwalan. Sai a yi larabci, sai a ce wannan bai ci wannan wata baiwa Allah, a ce akuya a can wata ƙasa na siyo ta kaza kaza kaza. Sai a tafi da kai malam. Ko in ce bokan ne, in aka tafi da kai sai a je a baka maƙudan kuɗi. Sai ka bar wannan akuyar a wannan gidan wannan Kamar ka sai da ita, shi ya samu karama, kaga ɓarawan banza, wai laraba ma akwai.
Kamar ka sai da ita ke.
To idan aka zo wannan sai mutum ya ɗan tafi kamar da kwana ɗaya, dama an yi mata abin da ba za ta kuma kashin ba, sai ma mai bi ma kai wanda ka sai da akuyar nan ma ka baro ƙasar. Idan ka baro wannan ƙasar, shi kuma wannan da taimaka shi sai ya riƙa ganin baƙaƙen kashi irin dai namu dai na akuyoyin Najeriya, sai ya rikici. Kai kuma ka je ka doko miliyoyin ka, to shine sai ka zo garin ku a riƙa ganin wani ma wai mai iki ya bugo miliyoyi kaza kaza. Akwai kuma wanda shi kuma zai haɗa abin kamar kun ka ciko kai da iyalinka, zai tsaye da kai a mota, zai nuna ma wata musiba ce ga ta nan ta tuwo kaza kaza, ka fito daga mota, kana fitowa sai mota sai ta bindiga, sai ta kama da wuta. Kin ga wannan zai ga kai wani mashahurin bawan Allah ne, ka ceto shi, ka gano abin da shi bai gani ba, kuma gashi ya faru, zai iya tafiya da kai. Shi sa wasu sai ka rinka ganin suna ma da iyayen gida Larabawa da sauransu da
Yanzu kamar mata da suke zuwa ɗin nan, duk irin wannan su dabaran ake musu.
Eh, da ai ɓangare ɓangare. Akwai wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce in ka bi ni, ni ma zan yarda da kai. Ko ba haka ba? Kamar ɓangaren wa man yatawakkal ala Allah fa huwa duk wanda ya dogara da Allah, to akwai bayan Allah nagari wa'anda kawai sun yarda da Allah, shi ma kuma ya yarda da su. Wallahi Asma'u, akwai wani bawan Allah da idan ya ɗaga hannunsa kan ya sauke, Allah ya biya masa wannan buƙatar. Akwai tunda kin gani a tarihin da ishuɗe na baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wasiya ga Sayyidina Umar, yace idan kun gamu da wani bawan Allah Uwaisul Qarni, ku ce ya mun addu'a, ya nema mun gafara. Ko ba haka ba? To akwai bayan Allah na gari waɗanda suke wannan abun nan. Akwai kuma ɓangaren masu aiki na gaskiya da rauhanan gaskiyar, wanda baiwarsu ce tun suna ƙananan yara a haka za su taso, kowa dama yana da nasa jinnin.
To Alhaji Musin, kafin ka ɗaura, akwai bayani da shi bazawari boka ya yi akan gwangwani da yake zubar da ruwa. Wannan batun da ka kawo na wato mota ko wani abu dai haka ka fito wuta ta kama. Shin shi wannan yaya abin yake, shi ma rufa idan ne ko kuma aljanin ne na gaskiya?
A ai rufa idan. Rufa ida ce, laya ce. Wani zuwa zai ma in ya haɗo layar ya haɗe ta.
To amma dai ai akwai wani sihiri da wataƙila ake karɓa ɗin hakan ta kasance.
Eh mana, ai da gaya miki, ai ɓangare ɓangare ne. Yanzu ba akwai kamar masu harkar dawa ba. Wani sai ki ga idan ya burge, idan an zo ana gangi, ya kurinsa ya kurinsa, kawai sai a ga hular kansa ta fara hayaki. Kin ga ai din rufa idan ne. Wani lokacin kuma akwai aljanin da su za su ce ka musu yanka kaza, in kai musu yanka kaza suka dora ka a layi, duk lokacin da ka ayyana wani abu za ka yi, za su zo su yi maka, dan al'ummar da suke kallon ka su riƙa ganin ka kai wani special man ne na musamman.
Ka kuma daga faɗa ko wani taro da muka je, wani hanji cikin sai ya ciro ga baki ɗaya da kayan cikin da komai ya ajiye, aka yi ta gudu ana yi.
To a garin nan kin manta an yi malam mai daban-daban, in ya ga dama kawai sai ya cire miki kansa.
Kai.
Yi kawai kuna zaune kuna kawai sai ya cire miki kansa. Kuma ya riƙa magana kuna hira.
To kamar akwai
Kin ga sai ki ɗauka karama ce.
Alhaji Musinu, daidai yake da kamar masu mulki a nuna musu gasa akan karaga?
Na'am. Eh, duk shi ne. Ai duk fa'idan ne. A nan duk ƙasar da an yi za a ce maka me kake so ka zama kaza. To shi kenan, ga kanan ma ka ci zaɓe, gashi nan ma ana rantsuwa, gashi nan an kaza, gashi nan an raka ka gidan gwamnati, gashi nan duk fa'idan ne.
Na lillahi wa
Kuma amma wasu kamar yadda shi yake faɗi, akwai waɗanda suke zuwa ɗin gurin bokayen ɗin, kaga irin kamar an yi siddabarin, kuma ya kasance ko kishiya ce an kore ta, ko ɗanta ya shiga dawa, ko ita ta shiga dawa, ko shi alhajin an masa irin wa'annan abun. Wannan kenan wa'anda suke kamar wanda kuke faɗa, wanda kuka ce kun je kun ɗebo jini a can inda ake nemo jini.
To ai baki san wani abu ba, da akwai kuma sirrika. Akwai sirri.
To.
Ma'anar su yauwa, wannan an dawo ɓangaren sirri.
Na gane.
Wanda Yau ba bokanci ba ne, sirri ne.
shi ba bokanci ba. To shi
wani ma ayar Qur'ani ce. Ko ba haka ba, wani ayar Qur'ani ce, kamar mallaka ce ai. Wanda wani ya zo miki ko ya zo maka iya san zai auri yarinya tana ba shi wahala. Ko ba haka ba, to za a ce a je a rubuta kaza. A buɗe wani daga cikin komin jaye ko wani abu a sa wannan sunan, a samu mahaɗin kaza, a je a yi kaza, a shanye. To insha Allah wannan idan kai wannan ɗin wacce aka yi a kanta za ta ji duk duniya babu wacce take wanda take muradin ta gani in ba wannan ɗin ba. Wannan ɓangaren sirri ne kenan. Kuma wancan ɓangaren ko jifa da akwai kuma ɓangaren jifa wanda kawai mutum kana jin haushinsa iya sa shaddodi waye waye, nan ma zaka zo ka kashi gurin mutum ya zo yi maka wani aiki a kansa don ya ga wancan ya fada cikin wani kangi na musifa na wahala. To duk wannan sirrika ne.
To amma
boka yana yi, malamin allo yana yi, kowane malami da kika sani zai iya wannan.
To amma To amma su masu irin wannan abu, misali yanzu Alhaji Musinu, kana son mace, ba za ka bari ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, Allah ya mallaka ma ita ba, sai ka mallako ta.
sai dai in mai tsoron Allah ne.
Idan kuma misali kuma abin nan gaba ya zo ya abin nan fa, ka san tunda abin ayyukan in irin wannan abu in dai aka yi wa mutum wani abu ne, tunda dai ka ce dai wannan ba sir ba bokanci ba ne misali. To idan kuma gumu ta gumu nan gaba kuma aka zo ta gano ba san ashe ba san Allah da Annabi ba ne fa, mallake ta aka yi.
To mai girma dan masani, ai abun biyu ne. Akwai wacce kuna tare da ita, ka ganta kana son ta lami lafiya.
Haka.
Aka zo aka fara tafiya haka ka kuɗin zancenka, ringidi ringidi kuna soyayya. Biki ya taho, kawai sai wani ifika kuɗi sai i shigo rayuwarta, sai yake ƙoƙarin ƙwace maka. Kaga dole ruwan kashe gobara ai ba zaɓa ake ba, za ka je ka samu masana kamar yadda Allah ce fasalu ala zikr in kuntum la ta'lamu, ka je a taimake ka domin a taya ka kafe ta. Ma'ana a je a kwato ma ita a gurin wannan bawan Allah da yake so ya ƙwace ma, wannan ma ba laifi ba ne ba.
Haka.
Ka fahimta? Shi kuma abin da kake nufi, akwai yarinyar da kawai kana ganin ta a bakin titi, kai ka san wannan gidansu ya fi ƙarfin ajinka, kana fama da kanka, ka zo ka ce kana santa, ko ba haka ba? To irin wannan su kuma
kila dan kai wasa da hankalinta, ka yaudare ta ma.
yawa, to Yawa, shi kuma sai suke zuwa su ma a mallako musu wannan zuciya. To wannan ne ma nake cewa su yi kuka da kansu. Duk yarinyar da baku fara maganar soyayya ba, kawai kana zuwa dan ka ganta kai wani asiri ko su dabaran ka dan ka kwato zuciyarta. To dai ran da ta gane kuma asirin dama shi wata mallaka kwana 40 ce, wata kwana 80, wata shekara kaza.
Tana da wa'adi.
Tana da wa'adi. Yanzu ko asiri kai wa wani, ka jefe shi ko ka raba shi da garinsu, kawai mutum yana kasuwancinsa a nan garin da komai, kawai kai kana ganin yaronka ne da kaza kaza komai kai kake masa sai ya ɗaukaka. To ana yin irin wannan a kore mutum ita fa a neme shi a rasa. To wani asirin sai ka ga cewar yana kaiwa lokaci ya riga ya riku wannan asirin an binne shi. Idan kai wanda kai kana mutuwa, to wancan asirin ya kare, sai ka ga mutum hankalinsa ya da zuwa gare su. Wata sai ka ji ai za ka ji ana labarin wani shekararsa 20 da bata, amma rana kaɗan, rana ɗaya kawai ya dawo.
Wato dogon zango ne ke.
Yau, dogon Ya danganta da
Ya danganta da wanda kai. Ya danganta da wanda misali boka yayi ko kuma su masu sirrika suka yi ko kuma kai kake faɗe kenan.
Yawwa.
Duk ya danganta.
Ya danganta.
Kuɗi kuɗi ne ke kila ma ki zai zama kuɗi kuɗi kenan.
Yawwa, sannan kuma akwai wanda sannan kuma akwai wanda idan ya riga ya shiga yayi aikin, babu wanda ya isa ikarya shi shi kuma.
Ka biya kuɗi da yawa. La ilaha illallah.
Yes. Kin ga ai akwai asirin da za a yi wannan kana ya fara satinsa ɗaya kaza za a je gurin wani a karya. To akwai kuma wanda idan aka kauce layi aka saba, ka gane, aka saba lamba, to yawa, to duk wanda ba wanda ya isa ma ya karya wannan.
Alhaji Musunin, kafin mu je wajen bazawari, akwai wata ya tambaya kaɗan da zan ma.
Ga lokaci ga masu sauraro kuma.
Akwai wani abu kuma na da na ji shi ma kamar yana faruwa, kamar na warkar da mutane haka misali, har kaga kamshi yana tashi. Shi kuma yaya abin yake? Shin shi ma badalin ne ko kuma a'a badu badu kuke cewa ne ko kuma?
Eh, badali.
Badali ne ko kuma?
Akwai wanda shi ma zai zo zai shirya da aljanu ya yanka musu duk wani abu da suke buƙata.
Haka.
Ko na daga turare bayar, na daga yanka da sauransu.
Siyo su ake yi.
Siyo su ake yi. Yanzu akwai turaren da in aka ce ki nemo sai ki ji shi dubu ɗaruruwa, kuma na aiki ne, kuma in dai za a zo a shafa kuma a yi aikin kuma sai ya ci. Ka fahimta tambayar da kake mu? To idan ka zo, wani dama yana da aljaninsa waɗanda ko mai gidansa ya haɗa su da shi, ko kuma shi a nema nemansa, kamar yadda yaron boka yake faɗa, a nema nemansa ije isir kullensa ya samo su, sun zama kamar yaransa kenan.
Haka. Haka.
Shi su a ɓoye su ne iyayen gidansa.
To.
Shi kuma yana jin tunda dama ɗan adam sama ike da duk wata halitta da ba irin jinsinsa ba.
Wala karkar ramna.
Yawwa, wal kadkar ramna ɗin nan bani adama. To shine wannan, to zai zo isame shi, zai ce lokaci kaza zan yi taro kaza.
Na'am.
A wannan lokacin ina buƙatar zai rinka faɗa muku kaza, tun da dama shi wani yana maganin aljanin ai. Zai ma magana da shi.
To.
Ku kuma na gurin ba za ku gani ba. To zai ce ku je ku ebo turare. Idan kuka ebo turaren nan, zan yi wani abu in rinka cewa nan gurin babu kamshi, a ba mu kamshi, za su riƙa fesa wannan turaren.
La ilaha illallah.
Nan gurin a can turare ya zo muku, a turaren bai zo ba, a ba su turare, a ba su kanshi.
Wato da su ake haɗa wannan.
Yawa, sai ka riƙa ganin wata karama ce ma. Wani ma in ya tafi ma zai ɗauka ma a sabga ce ma irin mata kaza da kaza da karama. To duk ba do ne, ƙarya ce wannan.
To Allah zai sa mu dace. Wato na go barista Lawal shi ma da nashi wani bokan a kusa da shi.
Ya ce hajji aljanin ake shirya bidoga.
Allah ya sa mu dace. A ƙarshe, kamar yadda nake ta bayanin nan duka dai saboda wannan labari naka da ya janyo wannan fashin baki. Shi wannan bokan ya aka karkare kai da shi?
Wato ai shi bokan nan ƙarshe dai bayan ya kamu da rashin lafiya.
Bayan kun rabu kenan ka daina bin sa.
Bayan mun rabu, To sai kamu da rashin lafiya. An tara dukiya. An sai gidaje. Ya yi aure-aure, kun gane, ya tara mata. To da ya kamu da rashin lafiyan nan, wani kuka ya riƙa yi kamar na jaki. Shi wannan bokan. Ya dinga kuka kamar na jaki. So kin ga mutuwarsa ba ta yi kyau ba kenan ko?
Ka tambaya wa hudun ilimi. Haka.
Duk mutumin da ya tashi ya dinga kuka kamar na jaki.
Subhanallah.
Tunda mutum ne ya aikata abubuwa wanda mutum ne ya aikata abubuwa wanda ba Allah subhanahu wataala ba haka ya ce ba. Ƙaryace ƙaryace aka tun tsawon shekarunsa zuwa har ya mutu.
Yana yi.
Tsawon an yi maga an yi abu ne na ƙarya, aka dinga shirya gidoga na ta ƙaryace ƙaryace na aljanu. To ai kin ga mutuwar mutum ba zai mai kyau ba.
Na to tun jiya ake buga gidoga. Ita wannan gidoga a ina ka samu ta, tun ta dace ko?
Eh. A tun da ce mana. Shekaru tun lokacin ake shimfiɗowa, tun da shekarun da ɗan yawa.
Tun lokacin kuke ake shimfiɗo ta kenan ita wannan gidoga. Ita lokacin da kake ba mu labarin nan, ka yi labarin ne, ka ba wa matarka wannan labarin ne sakamakon rashin yadda da kaddara da take yi da kuma rashin yadda duk abin da ya faru sai ta ce asiri akai ko kuma kaza kaza akai.
Kuma shi ne.
Shi kenan tambayar da nake so ne kenan, amma shi kenan je ki.
Dalilin da yasa ka ɗauko wannan labari ka bata ko ka bata.
Shi ne ai dalilin, shi sa dalilin ma da na kawo wannan na ba ta abin nan ɗin kenan.
Eh, shi ne dalili.
Eh.
Har kuma zo Aka wannan.
To Allah ya sa mu dace. Dan masani, ka san mun ce masu sauraro za mu dan ba su dama su shigo ko yaya ne, saboda mu sani ko akwai tambayar da za su yi, kar mu je mu lashe lokacin mu kadai.
Amma kai abin ne ya ji ya ci ma tuwa ƙwarya ne yanayin yadda take faɗa, saboda masu sauraro da masu irin wannan ɗabi'a ya kamata su farga su yi darasi a kai. Kaga wannan labarin naka, baka fai niyyar ba da shi ba fa sai da ta dame ka da waɗannan abubuwa.
Gaskiya ban yi niyyar ba da shi.
Ko?
Ban yi niyya ba.
Dan wannan labari ne wanda yake na sirri gaskiya.
Na sirri ne, haka ne.
Wanda ba kowa ne ya san ka da shi ba, amma saboda ta yi maka, ta sa maka mai ake cewa ne, ta yi maka, ta takura maka da waɗannan maganganun.
To Allah ya sa dai mu dace.
Ya kamata dai mu faɗaka.
08090420885 layin a maza kenan. Mata 08066200885. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, ta kawo da masani da kuma ban baku, fata alkhairi a gare ku.
To muna godiya.
Yawa, kai tsaye kuna tare da ma'azar da caji ɗaya maka ɗaya daga cikin ƙungiyar mu ya fada tsaron.
Na'am.
To gaskiya wannan labari na tabbatar ki da sai masu tarin yawa ƙwarai da gaske, musamman ma ɓangaren shi wannan gyaran bokan kenan. To ƙalubale gare mu da matan har da mazan. Musan dai abin da za mu dinga yi, musamman ma ɓangaren bokan da bai dace a dinga zuwa wurin boka ba. To gaskiya fatan za ku tashi lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya sosai. Dan masani, akwai saƙon da na gani, ita ma wata ta turo cewa a garin hanyar zuwa gurin boka ita gashin kanta ma aka kwashe mata shi. Bokan irin ya mata wani siddabarin kan ya dawo kamar kan maza.
Kai kai kai.
Ana yi, ana yi wannan.
Allah ya sa mu dace.
Lalle ta ga boka.
Ta ga rayuwa kan.
Hello. Ta. Za mu so mata su shigo cikin wannan.
Gaskiya.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A ni na ɗan ku yau kenan.
Barkan ku da aiki.
Barkan ki dai.
Gaskiya wannan labarin mun faɗa kare sosai wallahi.
Masha Allah, haka ake so ai.
Wallahi kuma dan dai Allah ya sa ƙara jin tsoron Allah, waɗanda yi su kauta hanya, waɗanda suke yi kuma Allah ya shirye su daina su gane.
Amin ya Allah.
Shi kuma Allah ya ce mai tun da alamun dai in sha Allah dai ba zai ƙara faɗa irin wannan komar ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna mai fata Ubangiji Allah ya ce mar abin da ya yi tun da ya gane.
Amin ya Allah. Amin, gode.
A shekara da shekaru wanda
Kuma ku daina matsin lamba ga mazajen ku.
Wannan gaskiya ne.
To Allah ya sa, na gode.
Hello, salamu alaikum. Hello. Hello. To, layin mazan nan dan masani to mu ji wani layin ta shigo sai ta katse. Mazan nan ko za ku samu dawo halatta wannan zaman namu. Hello. Mu je kawai layin matan gaskiya dan masani, ga wai tana shigo amma sai ta katse.
Haka ne.
Saboda yawa aka yi mata wallahi.
Wallahi to ya zai. Hello.
Rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Hamisu da Anta Asma, kuna tare da Mariya Lawal mutanen fashi ta anguwar na Lado.
Masha Allah.
To gaskiya wannan labarin gaskiya ne kaina abin ya rikita ni sosai, domin abubuwa za ka bi shi kamar inda ka san abin ba zai faru ba, amma kuma sai ka ga mata ga baki ɗaya sun ɗau yadda sun ɗora akan waɗannan abubuwan. Kuma abin da na kasa gane akwai, za ka ga wasu malaman suna fakewa da irin su malamai ne, suna yin abubuwan da ba haka ba.
Haka.
To kuma za ka ga wasu ma ka kasa gane wani iri ne. To kamar ya za a iya gane wa'annan malamai? Kaga akwai wanda za ka gan su a daure ko kuma shiga ta mutunci, amma kuma gaba ɗaya abubuwan da suke yi bai kamata ba, bai cancanta ba. Dan Allah wa'annan malamai ko kuma wa'annan wanda suka fito suna wannan bayanin sai su daɗa ɗan wayar da kan al'umma akan wa'anda malamai za su rinka amfani da su.
Haka ne.
To ga lokacin ma ya ci mana a gurguje.
To Malama Mariya, kusan abin da yake faruwa, duk wanda kika je gare shi kika ga ya zo miki da wani abin da ba na addini ba, to ki ajiye masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, a cikin arba'una hadis.
Yace man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhum to fa huwa raddun. Duk wani abin da manzon Allah ba shi izo da shi ba, to ka barwa wanda izo da kayansa. Ki tashi ki tafi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Akwai wanda zai nemi mace ma. To duk wanda kika je gare shi kika ga ya miki wannan abubuwan da sauransu, kawai ki tashi ki ce to kawai kar ki kuma komawa. To wannan shine maslahar da zaki gane malami na Allah da kuma malami na gaskiya. Yawa, kuma ina ƙara gaya matan duniya, wa man yatawakkala ala Allah tana nan fa huwa hasbu. Duk wanda i dogara da Allah, Allah zai isar masa. Kuma dama zuwa gurin wani yi maka addu'a, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai, ku je gurin Uwaisul Qarni yi muku addu'a, ba wani abu ba ne ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lam. Duk wani abin da baka sani ba ka je gurin masana.
To muna godiya.
To masanan wannan shine abin da zaka je.
Muna godiya bazawari.
gurin Allah, masha Allah.
Gaskiya ne a cikin sakanni ba.
Me saƙonka na ƙarshe?
Sako na ƙarshe dai,
Kaji dai mata suna ma fatan alkhairi kuma Allah ya
mata su lallai duk abin da za su yi su roki Allah.
Mazan fa wai.
Da mata da maza.
Cike ba san shiga cikin cakwai.
Ai da yanzu, ai yanzu an dan matan yanzu sun dan daina zuwa gurin bokaye akan wannan shekarun. Da waye wadda aka dan samu na malamai da suke faɗakarwa. To kira na da mata dai da ƙungiyar Hisba, Allah ya saka musu da alkhairi, su ma gaskiya an samu nasara a wajen su. Saboda haka ina kira ga mata da mazan gaba ɗaya, da abin da zaka yi dai ka tsaya cikin dare ka ga wa Allah. In Allah ya yarda ko in dai ka roki Allah cikin dare, ni nan da kuke maganar da nake cewa yaron ni boka ne a da yaron boka, duk abin da nake nema na tsaya in dai ne sati ɗaya ina roƙon Allah cikin dare ko menene shi, duk abin da na shiga wallahi sai ya fita.
Masha Allah.
Kaga ai ka da.
Yes, kuma duk abin da na shiga, duk in kuɗi nake so wallahi in ne sati ɗaya, akwai harkar da na shiga, harka ce ta kasuwa ta tsaya, na tsaya cikin dare sati ɗaya daga tawarware.
A dama ya an gama.
Masha Allah.
To muna godiya, akwai Hawwa'u Haruna ta ne muku barka da zuwa da ke Gwale.
Wallahi wallahi.
To mun gode.
Sai ki karkare mana.
To masu sauraro, a madadin abokan aiki da kowa da kowa da su manyan bakin namu har shi wannan bayan Allah da muka kasance da su duka, Allah ya saka musu da alkhairi, da ita Maryam Muhammad Usman har ma da Khadija Rabi Indabawa da kai kan kaɗan masani. Asma'un Kano da Jigawa, Chad, Kamaru har ma da Jamhuriyar Niger, nake cewa ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM Murya Zamani. Ma'asala.